Yo Allah. Yau meeting ɗin nan ma na 'yan acaɓan nan, na 'yan union ɗin nan. Da kyar zan samu zuwa.
Don nishaɗantarwa, don ilmantarwa, ku garzayo Asolo Oil TV.
Wannan inuwa, wannan inuwa, da wanda ya dasa inuwan nan, da wanda ya bata ruwa, da wanda ya share shi wurin nan. Allah shi mai albarka. Ba inda zan je wallahi.
Shirye-shiryen Hausa, wannan sai Asolo Oil TV.
Samun ɗan huta.
Masu ƙaunar comedy.
Wannan halin rayuwa a kullum garin Allah ya waye ba abin da ke tada mu hankali, kai har cikin bacci ina tunanin zaman gidan haya nan da nake.
Ku garzayo Asolo Oil TV. Wasan barkwancin
Allah ka mallaka min gida ko ta yaya. Bari in zauna inuwan nan. Wallahi mutum ɗin nan na 'yan union ɗin nan, 'yan acaɓan nan, ba zan je ba wallahi tallahi. Wannan inuwa ta yi. Kai. Bari in ɗan gyangyaɗa ko daga zaune ne. Wannan muhamma bacci ne ko yunwa? Gaba ɗaya rayuwar nan tamu ta ƙasar nan tamu ta Najeriya, halin da nake ciki. Mai gidan haya bai bar ni na yi bacci ba. Asabe mata ta uwar gidana ba ta bar ni na yi bacci ba. Na zo na ɗan rintsa ga su kuma wannan 'yan union, wayan kai masu littafi record ɗin meeting yana can na union. Sun ci ubansu 'yan union ɗin. Ba uban da zai gani. Wannan inuwa da na same ta kamata ya samu ɗan tsaya ɗan huta.
Nan gine muku take Asolo Oil TV.
Kai bacci, kai bacci. Rayuwa, rayuwa sai Allah, rayuwa, rayuwa. Ɗan adam, ɗan adam. A'a.
Alhamdulillah, dama ai kai nake nema.
Lafiya kake nema na haka?
Alhamdulillah, an bani wani babban saƙo ne, babban kyauta ne zuwa gare ka. Yau kwana 3 ina neman ka, ina ka je ban ganka ba?
A'a, sai ka tambaye ni ina na je ba gani ba, yanzu wannan lokaci ina ce ina ta faman neman halin rayuwa mana ɗan abin da za a ci.
Wannan gaskiya ne. Ina wannan ɗan takararmu na jihar Katsina?
Wa kenan?
Ahmed Musa Ɗangiwa.
A'a, kar ka ce Ahmed Musa Ɗangiwa ɗan takarar gwamnan jihar Katsina 2023 ya baka sako ka kawo man?
Kuwa.
Eh.
Ya turo ni da wani babban kyauta. Ya baka gida da mota. Ka ga wannan kullum a hannu.
Kai, ni ne?
Kwarai kuwa. Yanzu mu je in nuna maka gidan.
Makullin kenan?
Su ne na kawaka.
Ahmed Musa Ɗangiwa ya koka ka bani.
Insha Allah.
Yanzu ina suke?
A'a.
Suke?
A'a, ka tada hankalinka ka natsu. Zan je in nuna maka gidan har mota.
Ai ko in dai wannan kyauta ta tabbata da mota, to in dai akwai safiyar taya a cikin motan, to na baka safiyar taya.
Na'am. Sai ba kai adalci ba. Sai za a baka babban gida da kuma mota.
Mu je, mu je, mu je, sauri nike, sauri nike, mu je, mu je, kada wani abu ya faru. A'a. La ilaha illallah.
Ɗaya.
Ai rihe.
Ka daina jin tsoro, ka daina jin tsoro.
La ilaha.
Wannan fa kyauta ce aka baka. Ko babban mutum ne Ahmed Musa Ɗangiwa ya maka kyauta sannan ka dinga fargaba. Na me?
To.
Duba nan. Ka ga wannan gida? Eh. Gaba ɗaya nan gurin mallakin ka ne har. Yanzu duba. Ka ga wannan motar?
Eh.
Ita ce wadda na faɗa maka cewa ya baka wannan gidan.
TV tasha ta nishaɗantarwa.
Yanzu hada wannan motar? Da wannan gidan duka?
Shirye-shiryen
To ai Ahmed Musa Ɗangiwa ba Katsinawa kaɗai zai ma aiki ba, ni ma ya gama ma aiki.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne ya aiko wannan mota da wannan zuƙaƙƙen gida ka bani.
Ahmed Musa Ɗangiwa. Giwa ne.
Ci Allah kawo shi. Katsinawan Dukku.
Yanzu ni ka ga na cika alƙawari.
Eh.
Alƙawarin da ne abin da Ahmed Musa Ɗangiwa aiko ni na cika alƙawari, don haka gashi.
Don
To alhamdulillah, makullin kenan.
Kai! Haba da Allah, wani irin baccin asara ne wannan da Allah ba wale.
Kai, ka san halin da nake ciki a cikin baccin nan?
Wani hali kake ciki?
Ai, alherin da aka ɗauka za a bani ka zo ka tada ni kama asara. To na rantse da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai, wai, wai!
Na iskancin banza ne, iskancin wofi. Na shiga bacci na mai alheri, zuƙa zuƙan abin alheri ya zo. An ɗau alheri za a bani, ka zo kama asara. Ce wani meeting union ta ci ubanta. Ha?